Wa ma atakumur rasulu, sai ce fakhuzuhu, wa ma nahakum anhu, sai ce mi fantahu. Duk abin da annabi ya zo muku da shi ku riƙe shi hannu bibbiyu, abin da kuma ya hane ku ku hannu. Fama ja'a min indir rasuli ta'khuzuhum tisalan li amrihi. Duk abin da ya zo muku daga wajen manzon Allah ku amshe shi dan kwatantawa na umarnin manzon Allah, ku ɗabbaka shi yadda ya kamata. Wa tasdiqan bil khabri, da kuma gaskatawa ta hanyar ba da labari. Shi yasa za a ga zaman lafiyarmu da magabata irin sahabban annabi da yadda muke a yau, za a ga da bambancin da ya kai tazarar nisan sama da ƙasa. Ba don komai ba, su wajen kwatanta biyayya da bin annabi, wallahi ba za ka taɓa haɗa kowa da su ba, ba su da tsara, ba su da tsara sahabban annabi. Hatta aka ce in miyau annabi ya tofar, sahabbai za su tofar, ba tare da sun san dalilin da ya sa annabi ya tofar da yau ba. Yadda suke koyi da manzan Allah ya wuce yadda kake tunani. To za a ce za mu kwatanta, shi yasa malamai suke cewa ba abin da zai gyara mutanen yanzu sai fa abin da ya gyara mutanen baya da shi. Abin da ya gyara mutanen baya shi zai gyara wa mutanen yanzu. Amma da yadda kuke ganin ana hayaniya a ce wai mu musulmai yanzu ba zaman lafiya, muna cikin tashin hankali, waya mutu ya tashi, ai ba za mu samu zaman lafiya ba sai mun koma mun sifanta ya ce mu sifanta da shi, muna so mu zauna lafiya. Amma ba yadda za a yi mu saba dokar manzan Allah. Wancan yayi bid'a, ya ɗauki bid'a shi addini, wannan yayi shirka, ya ɗauki shirkan shi daidai, bai so a ce ya bari. Wannan yana zalunci, in kai magana ya hukunta ka, kuma a ce muna so mu ga daidai. Sunna ɗaya aka saba zamanin manzo Allah, ka duba abin da ya faru a yaƙin Badar. Sunna ɗaya suka saba yaƙin Uhudu ko? Annabi ya ce kasu sakko Badar da Uhudu, kar ku sakko, kar ku sakko ko da an kashe mu, ko mun yi nasara ko ba mu yi ba, kar ku sakko. Abinda annabi ya gaya musu kenan. Wannan umarnin annabi ne ko ba umarninsa ba? Mutanen nan kawai suna saman dutse, kawai sai ga annabi sallallahu alaihi wasallama ana ta nasara, suna kan dutse. Wai da suka ga an yi nasara sun ɗauka wai yaƙi ya ƙare ne. Sai wasu su daga ce ai ku sako kawai, ai can ana ɗiban ganima, su annabi suna ɗiban ganima, ku sako. Sai sauran suka ce ba ku ji abin da annabi ya faɗa mana cewa kan mu sako? Ya ce ai dalilin da ya sa annabi ya ce ka a sako shine sun manta cewa ya ce ko da mu yi galaba ko ba mu yi ba karwa. Ya suka ce ai dalilin da ya sa shine idan ba ya galaba, amma tunda ya galaba me yake jira an gama da arna? Sai suka sako. Sako wannan saba umarnin manzon Allah ne. Sai Allah ya juyar da nasarar ta koma galaba a kansu. Sai ga arna sun fafare su da gudu, har na saman dutsen ba a bari ba sai da aka kashe. Sai ga shi bala'i ya kai bala'i, har ana jefa annabi ana cire mishi haƙori. Ba dan kuma saboda saba sunna guda ne. Mu sunna nawa muka saba? Sahabbai ne fa sun je yaƙi, in suka je sai arna su biyo su da gudu, idan suka je sai arna su biyo su da gudu. Daga ce mu ba musulmai ba ne. Allah ya ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Allah ya ce haƙƙi ne akan mu mu taimaki mu ne, wannan ba arna ba ne, mu musulmai ne, kuma a ce mun je sai a koro mu. Sai dai ya ce anya ban ba sunna ba, anya ba mu tozarta wata sunna ta annabi wanda shine sababin wannan bala'i da yasa arna suka far mana suke fin ƙarfin mu. Sai wani ya ce kai cikin ku akwai wanda ya asuwaki? Suka ce a'a. Ya ce ni ma ban yi ba. Wannan sunna ya kamata mu dabbaka ta. Kaga dai sunna asuwaki. Suka ce ina ga rashin yin asuwaki ne. Ya ce kowa ya je ballo itace a kama asuwaki, mai tawassuli da ita don koyi da manzon Allah, mai galaba akan arna. Kawai sai aka hawa bishiya ana ballo rassa ana rarrabawa, ko ya feke ko ya kama asuwaki. Su kuma arna suna can daga nesa sai su ga an hau bishiya an ballo reshe ɗaya, sai su hau bishiya an ballo reshe ɗaya. Suka ce wancan me suke da bishiya ne kuma wannan wani salo. Sai suka ga kowa yana wasa haƙorinsa. A'a, suka ce inda ne mun shiga uku, kowa na ta wasa haƙorin shi. Sai suka kalli junan suka ce kun ga wannan mutanen, billahi lazi wannan wasa haƙorin da suke banda kisa har ba kuma za su bari ba. Da haka kowa ya ta kai shi.
Kafin sahabbai ma su taso, arna sun sallama kawai, sun gudu. Akwai tsoron wannan asuwakin da suke ya sa sun watse sun gudu. Ba dan kuma saboda ɗabbaka sunna guda da ya jefa ma arna tsoro cikin zuciyarsu. To ka gane cewa cikin kaskancin da musulmai ke ciki yau, sunnoni nawa muka bari, farilloli nawa muka yi, wajibi nawa muka bari? Aga dole mu kaskanta. Ba zai yiwu a ce kafiri wai a ce wai an kasa bambance su. Abu ɗaya ke iya bambance ka gane cewa wani musulmi ne shine sallah. Babu wani abin da za ka samu arna suna yi wanda musulmi ba yi a yau, babu shi. Hatta ma mun kete su, mun wuce su. Har wasu lokaci ma sai dai mu sallama musu, sai dai su su sallama mana a wasu abubuwa, ma'ana mun wuce su. Ka gane abin da ya gyara mutanen baya ya ƙara kasa gyara mu yau? Sannan su a wancan lokacin suna son junansu. Mutum zai iya rasa ransa saboda ɗan uwansa. Ba haka Qur'ani ya faɗa ba? Yace Muhammadur Rasulullah, ya ce wallazina ma'ahu ashidda'u mi alal kuffari, sai Allah ya ce ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim, sai ce min athari sujud. Allah ce ka gansu, wato wallazina ma'ahu, wa'inda suke tare da annabi su ne sahabbansa, ashidda'u alal kuffar, masu tsanani da kaushi ne akan kafirai, amma sai Allah ce ruhama bainahum, amma suna son junansu, suna taimaka ma junansu. Amma mu haka muke a yau? Mu ko ashidda'u alal mu'minina ne, ruhama'u, haka muke yau. Masu tsanani ne ga 'yan uwanmu, musguna ma 'yan uwanmu, amma in kafirai sun zo kataɓus ba ma iya komai. Wannan shine fa ya sa kake ganin musulmai yau suna cikin kaskanci da bala'i. Duk wata kaskanci in ta zo sai ta kare akan musulmi. Duk wani bala'i, wani bambancin siyasa, wani bambancin aƙida, yau har an waye gari zaka ga arne wani lokaci ya fi nuna ma musulmi tausayi sama da ɗan uwansa. Ina gaya maka wannan maganan ka sani da kyau, wannan haka yake. Bari baka misali guda ɗaya. Akwai wata rana na je zan sai kati wajen wani musulmi, na cire 1,000 na ce ba na zagi na yi. To kuma ranan bayan na sai na 1,000 sai na sake zuwa wajen wata arniya na sai na 200, har da dukawa tana mun godiya ta samu ciniki na 200. Sai na girgiza kai kawai na ce la ilaha illallah. Dole musulmai su cika halin kaskanci da bala'i a wannan lokacin, ba dan kuma ba saboda kiyayya da junanmu ya wuce da kake tunani. Har ta kai mutum ma ya zo maka karuwa amma bakin ciki kake bayan ma ya karar da kai. To babu abin da zai gyara mutane a yanzu sai abin da ya gyara na baya da su. Abin da ya gyara mutanen baya shi zai gyara mutanen yanzu. Amma ba yadda za mu saba wai kuma mu ga daidai, a'a, ba zai yi ba. Allah bai taba haka ba. Sunnar Allah ce, aljaza'u min jinsil amal, sakamako abin da kuka yi sakamakon da za ku gani kenan.